Sannan kuma da wani sana'a za ka yi aure a wannan lokacin inda kake haka ɗin nan?
Baba, sai dai in za a raba gado a raba abin nawa. Duk wannan magana daga baya ma kawai shi. In ba za a raba gado ba, wallahi sai na ɗauko maka yan banga. Wallahi wallahi sai na ɗauko maka yan banga. Wallahi sai na ɗauko maka yan banga wallahi.
Wannan ba shi ne ka haifi ɗaya zan maka kilibi ne.
Wallahi tun muna mu biyu, billahi allazi la ilaha illallah baba, in har baka ban gado na ba, alƙur'an sai na ɗauko maka yan banga. Ko kuma wallahi an kai ka wajen ma'aji, billahi allazi la ilaha illallah.
To kai a ina ka taɓa jin an raba gado uba bai mutu ba da rai? To yanzu bi sabi a haka za a raba gado a baka naka?
Baba, ɗan ɗagani, ɗagani, ɗan shiga gida, an gama fatan? Ɗagani.
An gama fate. Eh, ga
Kuma wallahi tallahi baba, an raba gadon nan. Wallahi sai an raba gadon nan.
Ga ƙaton banza ya je ya nemo abinci, ka zo kana tafiya kana danne ne. Sannan kuma in dai in sha wuya in nemo. Shi ya sa na siya injin nan da ninyanka a dinga niƙa na ana samun na tuwo.
Wallahi baba, Allah sai na ɗauko maka ‘yan agaji. Na rantsa da Allah in dai ba a raba gado ba, alƙur'an sai na ɗauko maka ‘yan agaji. Billahi allazi la ilaha illallah.
To. Ya a je ka, je ka, tafi. Eh, a.
Wallahi tallahi.
To kai yanzu a wannan lokacin ka ga yaron nan ba, na zauna na siyo mishi babur ya ƙi a taɓan nan, na siyo injin niƙan tuwo. Ya yi niƙan nan ya ce shi dole sai ya dinga shan madara. Na ce ya dinga sha, ya ƙi niƙan nan. Yanzu ga shi Umar shi ke niƙan nan. Ga shi ya dawo yana min shan da buta. Wallahi jikinsa zai gaya masa haka za a yi masa aure.